Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
Kamar yadda ake faɗa, rigima ta ɓarke tsakanin Fati Makamashi da Hamisu Breaker, wanda jama'a da yawa suke ta yaɗawa a kafofin yaɗa labarai. To duk wanda aka tambaya ana so a ji dalilin wannan rigima, yana faɗan hujja kamar haka. Hujjojin da mutane suke faɗa shine, tunda Fati Makamashi take bata taɓa ɗauko waƙar Hamisu Breaker ta yi mamin ba. Kuma sannan tana ɗauko mawaƙin da bai kai Hamisu Breaker ɗaukaka ba tana yin mamin ɗin waƙoƙinsu. Wanda wasu ke cewa saboda ta ɓata wa Hamisu Breaker rai take yin wannan abu.
A matsa eh?
Wannan dai ba shi bane karo na farko da take ɗauko waƙoƙin mutane tana yin mami. To amma fa tunda take ba ta taɓa ɗauko ta waƙar Hamisu Breaker ta yi mamin ba. Wanda wasu ke ganin abin da ya kawo hakan ba komai bane ba sai rigimar da suke yi tsakanin su da Hamisu Breaker.
Zan yi jira. Sanadina ina da so zan yi jira. Hey. Baby. Allah. Hey.
Amma da aka bincika domin a ji gaskiyar wannan rigimar, sai aka gano wannan rigimar da ake faɗa ƙagaggiyar magana ce. Saboda maganar gaskiya ma hakan ba ta taɓa faruwa ba. Kuma duk lokacin da aka haɗu tsakanin Fati Makamashi da Hamisu Breaker ana tsayawa a gaisa kuma ana yin zumunci. Saboda haka anan muke jawo hankalin mutane, duk waɗanda suke zuwa social media su yaɗa ƙarya, muke jawo hankalinsu su daina yaɗawa, saboda hakan yana jawo fitina kuma yana jawo abin da ba a tunani. Saboda haka za mu bar ku a nan gurin. To amma kafin sannan muna so mu gaya muku wani abu, wanda bai danna subscribe ba ya danna subscribe a wannan channel mai albarka mai suna Abba Sale. Kuma sannan masoya, muna so mu gaya muku cewa wannan channel mai albarka ta ɗauko ma'aikata, wanda mutane da yawa suna ta yi mana ƙorafe-ƙorafe akan wannan tasha. Abinda kuma mutane suka faɗa shine, wani yasa wannan channel ɗin ba a labarai? Abubuwa suna faruwa a duniya, menene yasa ba a ɗaukowa a faɗa? To shine wannan channel ɗin mai albarka, domin ta share muku hawaye, sai ta ƙaro ma'aikata da yawa domin ta dinga muku shirye-shirye da yawa irin wanda ran kuke so. Kowa akwai abin da yake so, akwai abin da baya so. To shine aka ce kowane ɓangare za a ringa taɓawa. Za a ringa taɓa ɓangaren labarai, za a ringa taɓa ɓangaren ilmantarwa. Sannan akwai wani sabon shiri ma da ya fito sabo, shiri mai suna Musan Halittun Allah. Shi kuma shiri ne wanda zai ringa muku bayani akan dabbobi na gida da kuma na daji. Abin da muke so da kuma soya, ku kasance da wannan channel mai albarka domin za ta share muku hawaye, kuma duk ɓangaren da kuke so ta taɓo muku za ta taɓo muku. Saboda haka a nan muke cewa mun gode. Kuma wanda ba su yi subscribing ba su taimaka su danna subscribe a wannan channel mai albarka mai suna Abba Sale Algaita Dub Studio Comedy Interview. Jama'a, mu huta lafiya.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.